Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka raba mu da dukkan tashin hankali, ka raba mu da dukkan bala'i. Ya Allah, wannan ƙasa tamu Najeriya, ka bar mu a cikin ni'ima, ka bar mu cikin kwanciyar hankali. Ya Allah, duk wanda ya nemi ya baza mu, ya Allah, kar ka ba shi iko. Ya Allah, duk wanda zai amfani da wata dama ya jefa mu cikin kunci da matsi da wahala, kar ka ba shi iko. Ya Ubangiji, ka sanya wa shugabanninmu tsoronka, ka sa su rinka tuna halin da ake ciki, da matsin da ake ciki, da damuwar da ake ciki, da rashin tsaron da ake ciki. Ya Allah, ka sa su yi basira. Allah, ka ba su tunani da za su nemo wa bayin Allah hakkokinsu. Allah, ka sani muna cikin wani hali, ba wanda zai iya yaye mana, ya Ubangiji, in ba kai ba. Muna neman agajinka, muna neman taimakonka, muna neman tallafinka, muna neman rufin asirinka. Ya Allah, ka ji kan waɗannan jama'a na Sabon Birni da ake faɗa a jihar Sokoto. Allah, ka yi musu afuwa. Allah, ka sa sun yi shahada. Ya Allah, ka takaita mana wannan bala'i. Allah, ka sa ƙarshen sa kenan. Ya Allah, masu waɗannan abubuwa ka shiryar da su. Allah, ka ganar da su. In ba masu ganewa ba ne, Allah, ka mana maganin su. Allah, ka tsare mu da sharrin su, ka raba mu da makircin su, ka raba mu da bala'in su. Ya Allah, ya Allah, ka ba mu shugabanni masu tausayin mu, ka ba mu shugabanni masu tsoronka, ka ba mu shugabanni masu kishin al'ummar su, masu kishin jama'ar su. Ya Ubangiji, ka taimaka mana. Allah, ka agaza mana. Allah, ka ji kayin mu. Allah, ka ji kayin mu. Ya Ubangiji, kar ka bari fitina ta yanke mana ƙasar nan. Ya Allah, kada ka bari tashin hankali ya yanke mana a ƙasar nan. Ya Ubangiji, mun zaɓi zaman lafiya, ya Allah. Ya Allah, mun zaɓi kwanciyar hankali, ya Allah. Ya Allah, ka kwatan mana hakkinmu. Allah, ka karɓan mana hakkinmu. Ya Ubangiji, ka ba mu yanda za mu yi. Ya Allah, ka raba mu da zalunci, ka sanya mana tausayi, ka sanya mana jin ƙai, ka sanya wa 'yan siyasan mu tunani, ka sanya musu tunanin gobe ba yau ba. Ya Ubangiji, ka haɗa kawukan malamanmu na musulunci, ka taimake su akan tsayawa akan daidai, ka raba musu tsayawa akan son zuciya. Ya Allah, ka haɗa kan matasan mu a Najeriya. Ya Allah, ka taimake su akan tafiya akan daidai. Ya Allah, duk abin da zai zo ya tada hankalin mu, Allah, ka kare mu. Ya Allah, ka tsare mu. Allah, ka tsare mu. Allah, ka tsare mana wannan ƙasa ta mu. Ya Allah, kar ka jefa mu cikin yaƙi. Allah, kar ka jefa mu cikin tashin hankali. Allah, kar ka jefa mu cikin faɗa. Allah, kar ka jefa mu cikin zubar da jini. Ya Allah, ba dan halin mu ba. Ya Allah, kai kace mu roƙe ka. Allah, muna roƙa ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu nutsuwa, ka ba mu yalwataccen arziki, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka tsare mu da tsarewarka, ka kare mu da karewarka, ka rufa mana asiri. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Ubangiji, duk abin da zai tsoratar da mu, ka raba mu da shi. Duk abin da zai firgitar da mu, ka raba mu da shi. Duk abin da zai jefa mu cikin wayyo Allah, ka raba mu da shi. Ya Allah, ka haɗa kawukan mu wuri guda. Ubangiji, ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka kare mana dukiyoyinmu, ka kare mana rayuwarmu, ka kare mana rayukanmu, ka kare mana iyalanmu.